Kai ka ce mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, la famille, barkamu da warhaka. Don ka ƴan uwa, nan kira ne zani yi ga 'yan Niger da 'yan Najeriya gaba ɗayan mu. Wato idan rai ya zafi, babu maganganun da ba su hitowa. Muna kira ga matasanmu na Niger da Najeriya, ku sa ruwan sanyi cikin maganganunku. Niger da Najeriya, ko an so ko an ki, 'yan uwa muke, uwanmu guda, ubanmu guda. Wato wanga abun wani sharri ne na mulkin mallaka na Turawa, wanda sai kun kwantar da hankalinku, sai mun kwantar da hankalinmu. Kada mu ɗauka cewa wanga abun zai taso haka tsakaninmu na zage-zage da sauransu ya tsaya a haka, ƙarya ne. Nijar ƙasa ce wadda ta taso ta yaƙi Turawa a lokacin da Turanci da Turawan mulkin mallaka ke mulka Afirka gaba ɗaya, Nijar ta kora su. Najeriya kuma ƙasa ce makwabciya, 'yar uwa, wanda idan muka yi wasa, wallahi duk abin da zai shahi Nijar sai ya shahi Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Duk abin da zai shahi arewacin Najeriya wanda Turawa za su mata, to sai ya shahi Nijar. Da haka ba mu ba da wannan dama. Yau akwai live babba wanda za mu hawa ƙarhe 5, ƙarhe 5 na maraice. Ku zo mu hawo. Sunan live in namu ne haɗin kan al'ummar Nijar Najeriya. Za mu wanga live saboda mu kira ga al'ummar mu, mu haɗa kanmu, mu gudu tare, mu tsira tare, mu tashi tare. La famille, partagez ce direct, ku yaɗa wannan live, wanga bidiyon, saboda mi rendez-vous yau da maraice insha Allah ta'ala ƙarfe 5. Za ku zo mu haɗu, mu tattauna, mu samu maslaha saboda ci gaban ƙasashen mu. Naku ne da kullum, Peace Ambassador. Salamu rahmatullahi.
Wani mutumi da na gani ana wani gani na gan shi a social media, wani ambasadan zaman lafiya na garin Niger ne ko menene. Wannan mutumin da kuka yi sauke shi, ambasada ne na Niger ne ko? Eh, wanda nace ku sauke shi ma Tukur, ka karanta wancan, ka duba? To shikenan. Akwai wani ambasadan zaman lafiya na Niger wanda na ga yayi wani short video yana magana akan cewa da Niger da Najeriya duka ɗaya ne, kuma wannan zage-zagen bai kamata ana yin saboda mun bai da amfani, domin ba zai haifar wa da Najeriya ɗa mai ido ba, haka ba zai haifar wa da Niger ɗa mai ido ba. To na farko dai, dama dai kamar yadda na faɗa kuma zan mai, ni ba na cin wanda suka yi zage-zage, ni dai gori aka yi kuma na mayar, shikenan. Sannan abu na gaba, lallai wannan bawan Allah ya hoɓɓasan da ya yi, mu muna bayansa, muna bayansa saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, ko ɗan Najeriya ya so ko ya ki, dole ko kai baka da 'yan uwa a Nijar, 'yan uwanka 'yan Najeriya suna da 'yan uwa a Nijar. Kuma ɗan Nijar kowaye ya kwana yana cewa ba shi ba 'yan Najeriya, akwai iyayen abokansa. Na faɗa kuma na maimaita. Sannan wannan mutumin da yake ƙoƙarin cewa lallai a zo a tattauna da waɗanda suke wannan zage-zagen, domin dama ni waɗannan masu zagen tuni na yi condemning ɗinsu, ni ba ma sa layi na, dama ba abu ɗaya da suka yi wanda ya burge ni. Saboda haka kuma lallai mu muna bayansa, kuma za mu mara masa baya wajen ganin duk wanda zai zo ya ci mutuncin ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ta fuskar wannan zage-zagen, dole za mu yi ƙoƙari mu ga ya za a yi mai tackling wannan abin. Wai da ko za ku wani zai ci gaba da kafa bidiyon mu yana zagin mu, ka daɗe baka zage mu ba. Dama mu zagi, na faɗa muku, dama mu bai dame mu ba, ka daɗe. Amma dai mu abin da muke yi, duk wanda muke so, wallahi ba muna son sa ba ne saboda muna tunanin nan gaba zai iya mana amfani. Muna son ka ne kurin dan Allah, dan addinin Musulunci ya haɗa mu da kai. Wallahi banda haka ba wani abu da zai haɗa mu da kai har da za mu tsaya muna dagewa cewa dole sai mun yi yan uwantaka da kai, sai mun tafi tare da kai. Addini ya haɗa mu da kai, saboda haka ko ba komai kalmar la ilaha illallah ta girmi komai, ta yi gaba. Sannan abu na ƙarshe da nake so ne magana a kai, duba ga yana da kyau mutanenmu a mara wannan mutumin baya. Duk mai son ya ga an zauna lafiya tsakanin mutanen kirkin Nijar da mutanen kirkin Najeriya, lallai ni ina roƙon alfarma gurin wa'innan, musamman yaranmu da kuke wannan irin zage-zagen kuna daga ta waɗancan. In dai mutum musulmi ne shi kuma a cikin mu yake, in dai yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya, ba ƙarya yake ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama bai koyar da zagi ba. Saboda haka kuma yana da kyau ku dakata haka daga zagin su. In har ku ɗin masoya Annabi Muhammadu ne da gaske, ku dakata haka dan ƙaunar da kuke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In sun zage ku, ku bar su. Duk wanda ya zage ka ba karama ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ubansa ya zaga.
Amma idan mutum ya zagi ubanka sai ka rama, to wallahi Annabi ya ce duka kai ka zagi ubanka, shi ma ya zagi ubansa. Saboda haka yana da kyau ku ci daraja, ko in ce su ci daraja, su ci matsayi nawa na addinin Musulunci da ya haɗa mu. Kuma duk wanda ya ci gaba da yin wannan zage-zagen, musamman mu yaranmu na nan Najeriya, to wallahi shi yake nuna baka ganin girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ya hana ka irin wannan. Saboda haka dole duk masoyin Annabi ya dakatar da wannan zagin. Wanda ya ci gaba shi yake nuna cewa ba masoyin Annabi ba ne kai. Saboda haka ka je can kai da shaidan, ku je can ku karata. Saboda haka da wannan kuma muke roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya, ko tsakanin duk waɗanda suke neman zaman lafiya da mu, waɗanda suke neman mu da fitina kuma Allah Subhanahu wataala ya tura musu fitina su can kansu. Wassalamu alaikum.